Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Mu Sha Dariya. Wani Bafulatani ne ya iso bakin kogi, sai ya yi tunanin gara ya sa sandarsa cikin ruwan tukunna domin ya ji zurfinsa. Yana sawa kenan sai igiyar ruwa ta fizge sandar ta yi gaba da ita har ta ɓace. Bafulatani ya ce, "Wofi, ka cika garaje, da ko ka yi haƙuri da ka ci mutum." Malam Audu ne ya ziyarci wani abokinsa kuturu. Yana shiga zauren sai ya kuturun nan ya ajiye kwanon fura wadda ya shanye ta tas, sai ya ce, "Kash, ina ma akwai sauran furar nan." Kuturu ya ce, "Wallahi ta ƙare, amma za a iya yin dakanka ko a yau ne." Malam Audu ya ce, "Da kuwa na yi godiya." Kuturu ya shiga cikin gida ya ɗauko gero, sai ya sa a bakin shi ya tattauna ya tattauna sannan ya zuba a kwanon. Da ya gama sai ya zuba mata nono ya kawo wa Malam Audu. Ya ce, "Ko a ƙara maka sukari ne?" Malam Audu ya ce, "Zubo shi sosai." Sannan ya karɓa ya yi ta shan furar nan har da suɗa kwano. Ya yi gyatsa ya ce, "To, kai Musa ɗan kuturu, wannan fura da daɗi take, ni dai ban taɓa shan irinta ba, wai don Allah ya ake yin wannan dakankan ne?" Ɗan kuturu da sauti irin na kutare ya ce, "Ai gero ake tattaunawa a baki a toɓa takar a cikin kwanon, sannan a ƙara nono da sukari. Ai kafin ka ce wannan me." Malam Audu sai amai kwa yake ta yi. Ɗan kuturu ya ce, "Af, yanzu kuma ba ta da daɗi ne?" Malam Audu ya kalle shi ya ce, "Allah ya isa." Da aka yi ruwan sama cikin dare, sai wata akuya ta arce cikin masallaci ta je can lungun liman ta yi kwanciyarta don fakewa ruwan. To masallacin ƙauye ga duhu, sai aka zo sallar asuba, da liman ya yi sujada sai akuya ta sa harshe ta fara lasar kunnensa. Ai da liman ya ji haka ana lasar kunnensa bai yi wata wata ba sai ya daka tsalle ya fice daga cikin masallacin a guje. Sauran jama'a me za su yi? Ai sai suka bi liman, kafin ka ce me. Kowa a masallacin, a can waje nesa da masallacin inda liman ya tsaya yana haki, sai jama'a suka tambaye shi ko lafiya, ya ce wallahi wasu aljanu ne suka lashi kunnena na hagu. Aljanu, subhanallahi, ai ba a koma masallaci ba sai gari ya waye tangararan, in ji wasu. Nan aka fara tofa wa liman ayatul kursiyu da wasu addu'o'i da aka sani don nema mishi tsari daga ababen ɓoye. Da gari ya waye sai aka shiga masallaci ana karatu ana dubawa. Can sai ga akuya a kwance a lungun liman, wanda ya fara gani sai ya ce, "Kai ku zo ga aljanar liman ɗin can." Da suka gani sai suka kece da dariya. Liman ya ce, "Wallahi ko ku ne haka za ku yi." Wani yaro ne ɗan shekara 3 ya ɓata a cikin daji, yana tafiya yana tafiya sai ya iso gun inda wani zaki yake a kwance a gindin bishiya. Bai yi wata wata ba sai ya shara da gudu zuwa ga zakin ya hau bayansa. Zaki ya tashi ya fara zagayawa da shi, yana cikin haka sai ga zakanya ta iso. Da ta ga abin da ke faruwa sai ta yi mamaki. Kuma cikin fushi ta ce wa zaki, "Me haka kake goye da ɗan mutum maimakon ka take shi, ai wannan sai ya sa su raina mu." Zaki ya kalle ta ya yi murmushi, ya kaɗa kai ya ci gaba da yi wa yaro zukuɗin zukuɗin doki doki. Can kuma uban yaro yana ta neman sa har ya iso kusa da inda zakin suke. Can sai ya hango ɗansa akan zaki suna wasa. Ai kafin ka ce me wannan mutumin ya faɗi warwar ya shiɗe don firgici. Da zaki ya hango shi sai ya nuna wa zakanya yana cewa, "To kin ga wanda ya san ni can." Idan wannan ne karonku na farko a zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗaura labarai na. Na gode.